Ta yi a ƙarƙashin kwamishinan 'yan sanda CP Sanusi Buba PSC. Wannan da kuke gani kasurgumin ɓarawon daji ne, kuma ya shahara kuma ya ƙware wurin sai da makamai ga ɓarayin daji. Dubunsa ta cika lokacin da ya yi artabu da jami'an 'yan sandanmu, DPO na Kurfi, da shi da jami'ansa suka samu labari na sirri cewa wannan da kuke gani, wannan kasurgumin ɗan ta'adda mai suna Sani Mamuda, ɗan shekara 45, wanda ake wa laƙabi da Shaɗari, yana zaune a ƙauyen Shama na ƙaramar hukumar Birnin Magaji da ke jihar Zamfara. An kama shi lokacin da ya taho akan hanya wacce ta taso daga Kurfi za ta je Batsari da wannan babur da kuke gani, Boxer ja, yana ɗauke. Lokacin da aka gudanar da bincike, an gano cewa ya ɓoye waɗannan bindigu a ƙarƙashin seat na mashin ɗinsa, inda kun ga inda aka rarike shi, aka fafare shi domin waɗannan bindigu a samu a shirya su, sannan ya rufe a kan babur a inda zai yi tafiyarsa, babu wanda zai gane me yake ɗauke da shi. To, Allah ya ba mu nasara, mun kama shi. Kuma lokacin da muke gudanar da bincike, an sami bindigar AK-47 kamar yadda kuke gani guda biyu, da maɗaukan harshashi wanda ake cewa magazine da Turanci, ɗauke da harsashe alburusai guda 42 na bindiga na AK-47. Ya yi bayani da bakinsa, ba kuma musu yake yi ba, cewa akwai wani kasurgumin ɓarawon daji wanda ya tuba ya miƙa kansa ga gwamnati da jami'an tsaro, wanda ake ce masa Ɗan Borno da wani Abdullahi. Su suka sayan masa da wannan bindiga a dajin Mashi, inda ya siyi waɗannan bindigu guda biyu akan kuɗi naira miliyan 2. Kuma lokacin da muke gudanar da bincike, mun same shi da kuɗin Jamhuriyar Nijar a naira abin nan sefa 12,000. An same shi da kuɗin Najeriya naira 45,500, sannan da wayar hannu a ƙirar Tecno, sannan da layukan Airtel guda biyu. Ya ce kamar yadda ya faɗa, waɗannan bindigu akwai waɗanda yake kaiwa a can a dajin Zamfara, musamman 'yan garinsu waɗanda suke zaune a ƙauyen Shama da ke ƙaramar hukumar Birnin Magaji ta Zamfara. Akwai wani Hamisu da wani Rabe da wani Lawal, su ma suna nan muna bincike domin mu tabbatar da cewa an kama su. Ya sunanka?
Sunana Sani Muhammadu.
Buɗe bakinka da kyau.
Sani Muhammadu.
Sani Muhammadu.
Eh.
Ana maka lakabi da Shaɗari.
Shaɗari. Eh.
Shekara ka nawa?
Shekara ta 45.
Kana zaune a ina ne?
Ina zaune a ƙaramar hukumar Birnin Magaji, ƙauyen Shama.
Ƙauyen Shama.
Eh.
To, gashi an kama ka kuma ana zargin ka da ta'addanci da kuma kai wa 'yan uwanka 'yan ta'adda makamai cikin daji. Me za ka ce?
Eh, to ai wannan kan kai masu makamai farilla ne, tunda ni na sayo, ni na saya zan na.
Farilla ne, ba ma mustahabi ba ne.
Eh.
Na'am.
Na sayo na ɗauko aka kama ni.
A ina ka siyo?
Wurin Masa'udu ɗan Borno.
Masa'udu ɗan Borno.
Eh.
Da shi da waye?
Da Abdullahi Muɗalle.
Abdullahi Muɗalle.
Eh.
Su suka sayan maka da su?
Eh.
Nawa ka saya?
Guda 1,200,000.
Na'am.
Guda 800,000.
To, ina za ka kai?
Zan kai can ƙauyen Shama.
Wa za ka bawa?
Zan kai ma da Rabe da Lawal da Hamisu.
Su meye su? Su ma ɓarayi ne?
Eh, ɓarayi ne, su ɓarayi ne.
A cikin gari suke ko a daji?
A'a, a daji suke. Su suka bako ni kuɗin ma. Kuɗin su ne.
Kuɗin su ne.
Eh.
To, kai yanzu kai ka tuba ne sai dai ka kai bindigu ko kuma duka biyun ka haɗa?
A'a, ni dama ban yin sata. Dama iyaka wannan Kasuwanci shine kawai na jarraba.
Wannan sai da makamai.
Eh.
Da ina da ina kake zuwa ka saya ka kawo?
To, ni dai nan ma wurin ɗan Borno ɗai nan na fara.
To, sau nawa kana saya kana saya?
Eh. To, na sayi sau ɗaya ban ɗauka ba. Ya tara wasu mutane suka bi ni bisa na ba shi kuɗi. Ya bi ni bisa ya anshi kuɗi, ya bi ni na ƙere na ban mai da bindigun da kuɗin duka.
To, yanzu ɓarayi da ake kaiwa bindigu daji, irinku da kuke kai bindigun nan, ku nawa ne?
Eh. Eh. Eh, to nan dai ɓangaren mu, nan ɓangaren mu gaskiya ni ne ni fara. Nan ɓangaren inda muke dai.
A'a, akwai bindigu da yawa. Duk waɗannan bindigun kai kaɗai ka kai su?
Eh, a'a. A'a, ba ni ban ma kai su ba waɗannan.
To, waɗancan wa yake kai su?
Eh, to ai wasu ɗin dai arewa.
So nake abokan sana'ar ka faɗa mana da su waye. Ai yanzu ranar wanka ba a ɓoyen cibi.
Eh, bayan ba a ɓoyen cibi.
Yawwa, ko kai tunda yanzu kai ma ka fallasa.
Eh.
Ai kuma kowa ma ya fallasa ko?
Eh.
Ko kana ɓoye su ne?
Ban ɓoye su.
To faɗe su mana.
Eh, ban ɓoye su amma ba su saye ina kusa ba.
Da su waye da su waye ka san suna kawowa?
Akwai akwai Sabe Mai Daji.
Aha.
Akwai Aliyu Bargaja.
Aha. Eh.
Akwai Mande Baƙi. To su na sani.
Su kuma a ina suke samo nasu?
To su dai arewa duka gani suna yi, ban san inda suke samu.
Ina ne arewa, wajen Nijar ko wajejen?
To daɗa ban sani ba, za su kai Nijar bakin boda shi a ban sani ba wallahi tsakani da Allah.
Ya ɗan ba mu ɗan tarihin yadda aka yi fara kasuwanci.
Wai ka ba da tarihin ya aka ka fara.
Eh, yauwa, na fara kasuwanci? To ni dai da ina da tumaki masu yawa.
Kar ka yi mana ƙarya fa.
A ba magana ƙarya. To shi kenan sai aka kore su. Shanu dama shanu na kaɗan ne dama, su ba su wuce nage 13.
Waye ya kore?
Ai ban san wanda ya kore ba, sun halaka ai.
To.
Tumakin sun halaka. Sun kai kimanin tunkiya 150. Sun halaka.
Muna jin ka.
Yauwa, to daga nan kai na rasa dai, ka san can inda muke. Dole sana'a sai wadda aka yadda da ita kake yi. In ba haka nan ba, ba ka zama ba ka da halin zama can.
To daga nan sai aka yaya?
Eh, daga nan daɗa da ɗan Borno ya kira ni game da wannan huɗa, ya ce in na samu mai saye ni ma zan hidda wani abu. Na ce to ni kuma na ga kama.
Yanzu waɗannan bindigu idan ka kai wa su Hamisu, nawa za ka sayar musu?
Eh. To ai har ma sun bani kuɗi don waɗannan su ne.
Ko haya kake ba su?
A'a, waɗannan ma da ka gani riban ne.
Nawa suka baka
Abin da suka bani 80,000.
a kan kowace bindiga?
A'a, guda 50,000, guda 30.
To, shi ne
Eh,
Kana da iyali?
ribarka.
ina da iyali.
Sun san kana wannan sana'a?
Eh, sun sani.
Suna ina?
Suna can.
Can a Shama ɗin?
Eh, can a Shama.
A Shama a cikin gari kuke ko a daji?
A'a, ƙauye dai daga kudu haka.
Inda mutane ba sa zuwa.
Eh, a'a, ai mutane akwai mutane wurin sosai.
To.
‘Ya'yanka fa?
‘Ya'yana za su kai 13.
Akwai mai wannan sana'a cikin su?
A'a, yarana ƴan ƙanana ne wallahi.
Su 13?
Eh, duk 13. Manyan mata ne suna ɗakunansu.
To kai yanzu masu saye wurinka, ka san me suke da bindigogin nan?
Ya?
Ka san me za su yi da bindiga in ka sayar musu?
To, ni dai iyaka in na sayan masu.
Ka san ɓarayi ne su ko 'yan ta'adda ne ko ba 'yan ta'adda ba ne?
Eh, a'a. Waɗannan kan ɓarayi ne tun da dai.
To, shi kenan ai.
Eh. Eh, shi ni ce ni dai in na riga na saida masu suka ɗan ƙyamma abin da suka ƙyamma ni.
Ba ruwanka ko gari za su tayar ko duniya za su tayar su tayar.
To, ni da ta rashin fahimta shikenan.
Eh.
Muna so mu san ko tsawon shekaru nawa kai kana cikin wannan harkar.
Ya?
Tsawon shekaru nawa kai kana cikin wannan harkar?
Tun da na fara, bana shekara 2 na fara amma ban saye ba sai bana.
To me ya ja ka cikin wannan harkar?
Ya?
Me ya ja ka? Me ya ja ra'ayinka?
To wai in ɗan samu dai in abun ɗan lasawa.
To ba ka yin noma?
To ina yin noman ma. Ai ka san noma hai da kuɗi.
To kuma sai kuma ka aikata laifi, sai ka yi ta'addanci.
To, ai ka san shi kuskure ba da bai taɓa bawa.
Any question?
To yanzu me za ka ce ga ka hannu? Ka yi nadama ko yanzu?
To na yi ladama ranka daɗe.
Ta abada lillahi kuma.
Ta shikenan mun.